Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 18. Mama da ke zaune kurum ƙwalla sun ciko idanunta, a hankali ta sa bayan hannunta ta goge hawayen, bata iya furta komai ba, sai sanyi da jikinta ya tamkar an tsoma a freezer. Shema'u tana ganin haka ta miƙe tana wata kafara murmushi ciki-ciki kafin ta shafi fuskar mama ta ce, "Amfanin uwa kenan, kullum ta tsaya a family ɗinta, ta zama very responsible." Daga haka miƙewa ta ta buɗe wardrobe ta ɗauko hijabi har ƙasa, sannan ta ɗau black belt ta yi niƙab da shi. Har ta kai ƙofa mama ta ƙaraso gabanta ta riƙe hannayenta ta ce, "Gwagwanayen Attahiru za su tafi da ke da zarar an gama ɗaurin aure don ba su so a yi dare." Shema'u ta marmasa kafin ta ce, "Kar ki damu mamma, komai zai tafi yadda na tsara. Ki dai san yadda zaki yi ki kare amarya just in case ana neman ta." Daga haka ficewa ta yi cikin sauri ba tare da kowa ya gane ta ba. Koma mamma ta yi ta zauna saman gado, hawaye ta ji suna bin kuncinta. Ta sani ita ɗin mai laifi ne, ta sani ita ɗin mai yawan son nata ne, ta ƙi ta ƙi na wani. Ta sani ita ɗin mai son abin duniya ne, amma tana tsoron kar haƙƙin Tahir ya kama su. Anya ta kyauta ma ɗiyarta Aisha idan ta bar Shema'u ta zauna akan iyalanta? Wata zuciya ta ce, baki da zaɓi, muddin kika hana wannan aure, to har abin da kika jima kina ɓoye ma Shema'u zai iya bayyana. Sannan jikokinki za su tsane ki, ita kanta Shema'u za ta tsane ki, Hajiya Fadime za ta maki dariya. Gashi babu Muktar, babu Aisha. Waɗannan su kaɗai ne family ɗinki a yanzu. Yin shirinki shine mafi mafita, iyakaci ki bi Shema'u da addu'ar shirya. Kifa kanta a wajen ta hawaye suna sauko mata. Kano. Gidan a ɗan kwai mutane wanda yawanci dangin Hajiya ne da na mahaifin AT, wato mutanen Rano 'yan tarar amarya. Tana kwance saman gadonta suna chatting da wayar da Shema'u ta bata. Nan yake sanar da ita ya ɗan fita shan iska saboda zafi. Sajida sai murmushi take tana jin ta wa wata duniya. Na ya tambaye ta abin da take ita ma kai tsaye ta sanar da shi tana ɗaki tana kwance chatting with him. Ya turo mata bugun zuciya wato heart. Nan ya ce ta turo masa picture ɗinta a yanda take, kar ta yi make up, kar ta yi komai. Alamar rufe idanu ta tura masa, kana ta ce tana jin kunyarsa. Ya tura mata sad face kafin ya ce shi bari ya tura mata nasa. Hotonsa ya turo mata, ya sha kyau a bakin pool. Babu riga a jikinsa sai wando tirikwata. Gashin nan nasa sun kwanta lub-lub, babu macen da za ta gansa a haka bai burge ta ba. Sajida ta tsinci kanta da faduwar gaba. Sai da ta ji wani yarar a jikinta ganinsa a haka da ta yi. Kiran da ta ji Mama Ju na kwalla mata ya katse masa hirar tasu. Nan ta ɗaga ƙasar filo ta tura wayar ciki. Gyare-gyaren ɗakin babanta Mama Ju ta saka ta tunda ita ba shiga za ta yi ba. Sajida dai gaba ɗaya hoton Buzu ya kasa ɓace mata a kwanyar idanunta. Kyawun halittar tana fusgarta har Allah Allah take ta gama gyaran su ci gaba da hirarsu. Tana gama ta dawo ga wayarta. Zaman ta ɗaki har ya ɗan damu Mama Ju tunda ta san Sajida da son shiga mutane, musamman yadda ƴan uwansu yau suka ɗan cika gidan. Wata zuciya ta ce kila tunawa da mahaifiyarta ta shi yasa ta kulle a ɗaki. Don haka Mama Ju bata kuma bin ta kanta ba. Daga chatting kiranta ya sanar da ita gashi a layinsu tunda ta ki nuna masa hotonta ya zo ya ganta da idanunsa. Saboda he's dying to see her pretty face. Daɗi kamar ya kashe ta, miƙewa ta ta soma shiryawa har da wani ɗan make-up ta yi aka feso su turare. Taraba Jalingo. Toilet ta shiga ta kimtse kanta bayan sun ƙara shi bidirinsu da Alhaji Aminu. Tana tsaye ƙofar toilet ɗin tana jan zip ɗin rigarta take jiyo muryarsa yana waya. "Allah ya taimaki His Excellency." Ya wata murmushi cike da rusunawa kafin ya ce, "Wasu kala kake buƙata 'yan matan? Farare, baƙaƙe ko wankan tarwaɗa?" Ya yaɗa kai kafin ya ci gaba da faɗin, "To an gama ranka shi daɗe. 'Yan 15 zuwa 18 kenan." "Yauwa an gama. Allah ya taimake ka, Your Excellency." "Yauwa, za a yi duk yanda za a yi su isa Abuja a gobe." Daga haka ya hangin. Shema'u ta ƙaraso tana wata kafirar dariya kafin ta ce, "Ka ce ba a nan kawai ka tsaya ba mai Alhaji. To shi kuma waye ka gama waya da shi?" Alhaji ya dariya kafin ya ce, "A yau komai kike tambaye ni sai kai tsaye zan baki amsa domin kin jiyar da ni daɗin da baki taɓa jiyar da ni a baya ba. Wannan manyan manyan mu ne kike ji na Abuja. Bokayensu suna saka su lalata da ƙananan yara a kowace wayewar gari saboda cimma burinsu. Ba mata zalla ba, wani jikon har da yara maza." Ya ƙara shi yana ƙoƙarin kai mata wani sabon tafka. Dariya ta fashe da shi a zuciyarta, ba komai ta tana ba sai yanda za a yi ta miƙa Sajida. Sauri sauri ta tarkasa sa ta tarkata yanata yanata ta yi wucewarta don idan ta biye ma Alhaji Aminu sai ya kusan haɗiye ta a yau saboda naci da jarabarsa. Don gyaran da aka yi ma ango ya kwashe. Tana isowa ta samu 'yan ɗaurin aure suna dawowa alamun an ɗaura. Daga cikin napep ɗin da take tana hango AT yanda yake ta gaisawa da jama'ar, yayi kyau cikin fararen shadda kal da hula. Da hula ash colour. Wani daɗi ya mamaye ta yau, wannan mutumi mai ji da class ya zama mallakinta. Lallai tana da sa'a a rayuwa. Cikin sauri ta fice ta shiga gida a sace tamkar baƙuwa. Buzu ya karkato da kyau yana mata wani irin duba kafin ya ce, "Miss Beautiful, kin mun kyau."
Sajida ta murmusa haɗi da rufe fuskarta da tafukan hannu. Murmushi shi ma ya kafin ya ce, "No, please, ki buɗe min fuskarki dan bana gajiya da kallo. Those lips, those eyes, kai komai na fuskarki ma ya min kyau, Miss Beautiful. Wani kalar lipstick ne kam kika shafa? Dan gaskiya ni ban taɓa ganin lips ɗin da suka min kyau irin haka ba. Ko dai bakin naki ne haka? Shi ba red ba, shi ba pink ba. Okay, peach ne, peach ne ko?" Ya ƙara shi yana wani kashe idanu. Murmushi Sajida ta sakar masa kafin ta ce, "Ban shafa komai ba sai lip gloss." Buzu ya murmusa kafin ya ce, "To gaskiya kina da kalar baki mai ɗauke hankalin samari. Ni fara na ji kishin ki, kar wani ya gane min ki haka. Tunda kin ce bikin daddyn ki ake yi, na san maza za su zo." Murmushin jin daɗi ta kuma yi kafin ta ce, "Ai daddy ba zai yi wani event ba. Anti Shema ce dai za ta yi liyafa gobe." Buzu ya murmusa kafin ya ce, "Har na ji sanyi a cikin raina." Ya sauko da idanuwansa yana ƙare ma jikinta kallo. Sai da ya ɗan muskuta kafin ya ce, "Ɗinkin ki yayi kyau sosai. Duk da kin rufe da mayafi bana gani, amma dai ya kamata a nuna min na gani." Ya yi magana cike da shagwaɓa. Shiru tai, bata ce komai ba, sai murmushi ƙasa ƙasa da take yi. "Please mana beautiful, gani fa kawai zan yi." Ba tare da ta kawo komai ba a zuciyarta, ta ɗan buɗe gyalenta ta ce, "Ka gani?" Kallo bita da shi kafin ya murmusa cikin ransa ya ce, "Not bad." A fili kuwa cewa ya tailor ɗin nan ya ci na basa kyauta, ko da yake ba ma fa ɗinkin ba ne yayi kyau, jikinki ne yasa ɗinkin yayi kyau. You are beautiful. Murmushi kurum ce kafin ta ce, "Ai kafi ni kyau." In ji wa? Ai in my whole life ban taɓa ganin mai kyawun ki ba. An babban buri na shine ki zama matata. Da daddy zai gane ma da an haɗa bikin mu da nashi ne. Ya maganar uwa gaskiya. Zaro ido waje Sajida ta kafin ta ce, "Tab, ai daddy ba zai man aure yanzu ba. Zai ce I'm still young, kuma karatu yake so na yi sosai. Daddy ko waya bai bani ba har yanzu. Waya ta ma Anti Shema'u ce ta bani without his knowledge." Buzu ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Na lura kina ji da antin nan naki, ni ma har kin sanya na ji ta burge ni, saboda a koda yaushe tana share ma princess ita hawaye. She is indeed kind heart." Sajida ta gyaɗa kai kana tana murmushi, kana ta ce, "Gaskiya ne, tana son mu sosai. Miss Beautiful, ma fa na matsi ki zama matata. Anya zan iya jira har lokacin da daddy zai yi accepting ɗina?" Ya ƙara shi kamar zai yi kuka. Idan yana mata shagwaɓa dariya yake bata, a wani ɓangare kuma sosai yake burge ta, sannan tana jin wasu feelings na musamman idan yana mata haka. Hira sosai suka sha kafin Buzu ya dage sai ya masa hoto kafin ta sauka a motar. San ba ta son mata musu saboda tsananin soyayyarsa da ke fusgarta. Tana ji ya matso dab da ita, jikinsu na gogar na juna, ya masa hoton. Za ta kai hannu jikin marfin mota ta buɗe, ya saurin rungumo cikinta yana faɗin, "Saura ɗaya mana, princess." Saurin ɗago idanunta tana duban sa ganin yadda ya riƙe mata ciki. Cikin sauri ya sake ta kafin ya soma bata haƙuri yana faɗin, "He didn't mean it." Fuska babu walwala ta ce masa ita za ta tafi gida. Haka ya ta maraice mata yana ba ta haƙuri yana faɗin ba da nufi yayi ba. Takaitaccen murmushi kurum ta masa kafin ta kama murfin motar ta ce, "Baby, za mu yi waya." Ya faɗi yana turo kai ta glass. Ko kula sa ba ta yi ba ta yi shigewarta. Buga steering wheel yana furta, "Damn it." Shigowar ta gida yayi daidai da shigowar Ashfaq zai ajiye cartons ɗin juice da Tahir ya umarce sa, tun da daman shi bai je ɗaurin auren ba. Ashfaq ya bi ta da kallo don tun daga bakin layinsu da yake shigowa ya ga daga motar da ta fito. San bai yi tunanin gidan za ta shigo ba, sai da ya kalle ta sosai ya yi kamanninta da eti. Ila wannan ita ce diyarsa Sajida, amma me take cikin bakar motar can mai bakin tint wanda da gani sun jima a ciki, domin tun da zai wuce ma ya ga motar. Haka kurum ya ji zuciyarsa bata kwanta ba. Za ta shige cikin gida, ya yi saurin katse ta da faɗin, "Da Allah sannu ko?" Wani juyewa ta haɗi da jifa masa kallon raini. Ashfaq ɗan dake kafin ya ce, "Please, ki yar gidan nan ne?" Ya tambaya yana tambayar ta. Rasa mami za ta ce masa tai, gashi dama tana ji da haushin abin da masoyinta Haris ya mata. Wannan kuma kowa ya shi oho, ya tsaya yana mata tambayar renin sense. Ashfaq ya ɗan ƙaraso jikin bishiyar umbrella da ke tsakiyar farfajiyar kafin ya ce, "Ki yi haƙuri da Allah, dama dakta ne ya aiko ni da kaya, so please idan ba za ki damu ba ki yi magana wa mutanen gidan su faɗi yadda za a zuba." Ɗan jim tai kafin ta ce, "Mene aiken?" Ƙarasawa jikin motar sai ya ɗago boot kafin ya ce, "Kin gansu?" Sajida ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Bara na shiga na tambaya a ina za a zuba." Daga haka ta bar sa nan tsaye, ya bi ta da kallo yana mamakin jin kanta. Shiganta gida neman Mama Ju ta soma tana son tambayar ta ko daddy ya sanar da ita za a kawo aika. Bata same ta ba dan suna can sashen baki suna shigar da wamas na tarar baki. Daga yanda yake tsaye yana dafe da motarsa, ya hangi gefen fuskar wata mata da ta yi mugun masa kama da wata. Kai gaskiya yanayin matar ma ya masa kama da ya taɓa ganinta. To a ina ya san mai kama da wannan matar? Yana nan tsaye ya faɗa duniyar tunani, sai jiyo muryar Sajida ya tana faɗin, "Ka zuba su a nan kawai, za a shiga da su later." Bata kuma jiran amsarsa ba ta yi shigewarta. Murmushi ya cikin zuciyarsa ya ce, "Wannan duk yanda aka yi masifar Hajiya ta yi."
Yana gama sauke kayayyakin ya kira AT ya sanar da shi. AT ya masa godiya kafin ya ce suna hanyar Kanan suma. Ashfaq ya masa fatan sauka lafiya kafin ya shige motarsa ya bar gidan. Tunanin yadda ya taɓa ganin mai shigen fuskar matar can yake. Wata zuciya ta ce kila dai ka haɗa ƙannenta da wata da na wata ne dan tabe baki kafin ya maida hankalinsa ga driving ɗin. Ba su suka iso Kano ba sai wajajen isha'i, gaba ɗaya a gajiye suke. Amarya sai kamshin turaruka ake, an tsama da maganin mata iri da kala. Ba ta da burin da ya wuce a barta a ɗakinta daga ita sai angonta. Ta ɗaga idanu tana duban ɗakin ƙanwarta Aisha wanda yake a matsayin nata a yanzu. Murmushi ta mai tarin ma'ana. Cikin zuciyar take farta, "Aisha, ina ma kina gani na? Yau ga nan na mallaki gidanki, mijinki da kuma yaranki. Tabbas ni fi cancanta da wannan rayuwar ba ke ba. Da sannu Tahir zai zama nawa ni kaɗai." Ta kuma murmusa kafin ta haye saman gado. Babu ƙawar da ta rako Shema'u, don dama ita ba ta yarda da wata ƙawa ba saboda ita kanta ba ta yarda da kanta ba. Wani sa'in har tsoron kanta take saboda za ta iya ƙulla sharri ma kanta. Tunda Aisha ta yi aure ta yaye ƙawaye, dama yawanci saboda kirkin Aisha suke zuwa da shike duk tare suka yi school. AT kuwa suna isowa gidan Hajiya Nufa. San bai gane kansa ba daga Hajiyar har Maryamar. Sama sama Hajiya ta masa barka da fuska. Fuska babu walwala kafin ta kunna rediyo ɗinta ta shiga uwar ɗaka. Tana sauraron zaɓen dare. Dan ya fiye mata sauraron Attahiru. Falon ya rage saura shi da Maryama. Yana hankalce da ita yayin da ta koma sukuku gaba ɗaya. Yana son tambayar ta me ke damunta. Dan duba agogon hannunsa kafin ya ce, "Maryama, ina so ki faɗa min gaskiya. Be honest with me." Gabanta ya yanke faɗi, to me uncle zai tambaye ta yanda ya magana sound serious. Tana cikin tunanin ta jiyo muryar sana faɗin, "Hajiya ta yi ta faɗa ko? Ta yi fushi sosai ko?" Jikinta ya sanyi don sam bata kawo abin da zai tambaye ta kenan ba. Nan sai ta kanta ta yi kafin ta ce, "A'a, bata yi faɗa ba. Bata ce komai ba." Eti ya sauke ajiyar zuciya kafin ya shafi goshinsa ya ce, "I knew, yaya baki tafi can gidan bikin ba? Ko ke ma taya Hajiya kike ne?" Dan murmushi ta gami da sadda kai kana ta ce, "A'a, ba haka ba ne, kawai ban jin daɗi ne." Eti ya kafe ta da idanu kafin ya ce, "Me ke damun ki?" Nan fa ta tuna ashe fa uncle likita ne, ta san ba zai iya ƙyale ta ba har sai ta faɗi masa abin da ke damunta. Kame kame ta soma ta marasa me za ta ce, cikin sauri ta ce mata ta ce kanta ke ciwo ne. Ya kura mata idanu kafin ya soma jero mata tambayoyi game da ciwon kai ɗin. Gefe ne ke maki ciwo ko kuma gaba ɗaya ne? Yaushe ya soma maki? Kin sha wani magani ne? Gaba ɗaya ma ta rasa wanne za ta amsa masa, cikin dabircewa ta ce, "I, na sha paracetamol, ya ma daina." Ya yi shiru yana duban ta kafin ya ce, "Idan bai daina ba, ki sanar da ni, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai ta yi alamun to. Daga nan ya sa ta kawo masa abinci, ya zauna yana ci yana jefo mata hira jefi jefi, wanda akasarin hirar game da karatu ne. Maryama dai mm da mm kawai take amsa masa, don kuwa gaba ɗaya ji take ta kasa sakewa da shi, kamar ba shine uncle ɗinta wanda suka shaƙu a baya ba, wanda suke hana Hajiya cin goro tare da plans ɗinsu. Shi kansa AT ya lura da haka. Wajejen 9 ya miƙe ya leƙa ɗakin Hajiya, zai mata sallama, nan ya samu ta yi barci. Daga nan kuwa ba barci ba ne ba Hajiya ta yi, jin leƙowarsa ne ya sa ta limshe idanu. Kallon Maryama da ke tattara plates ɗin da ya ci abinci yayi, kafin ya ce, "Mu je mota ki karɓi saƙo." Amsa masa ta yi da to, bayan ya fice ta bayansa. Front ya buɗe ya ciro wani shopping bag kafin ya miƙa mata ya ce, "Hiya, tsarabar ki ce. An gobe Shema'u za ta yi event, don't tell me kan kina ciwo. Malam Habu zai zo ya kai ki." Ƙaƙarar murmushin ƙarfin hali ta kafin ta shiga gyaɗa masa kai. Da ƙyar ta lalumo kalmomi saman harshen ta ta masa godiya. Har ta juya ta soma tafiya ta jiyo daddaɗan muryarsa ya ambato sunanta, Maryam. Jiwa ta suna dubar juna. Hasken wutar lantarki ya haske fuskokinsu. A hankali ya furta, "Baki min murna ba." Nan ma ƙaƙaro murmushi ta kafin ta ce, "Ka yi haƙuri uncle, congratulations, Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya kaɗe fitina." Har cikin ransa ya ji daɗin addu'ar nata. Murmushi ya sakar mata kafin ya ce da amin haɗi da mata godiya. Salama suka kuma yi kafin ta soma tafiya cikin yanayin tafiyarta. Gaba ɗaya sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Ya jima a wajen shi kansa bai san tunanin me yake ba kafin ya shige motar sai ya tada. Tana shiga gida ta buɗe jakar ta zaro abin da ke ciki. Riga ce navy blue mai kyau irin ta Larabawa wanda ta sha ado da duwatsu. Haka kurum ta tsinci kanta tana mai yin murmushi. Rungume rigar ta tana shakar kamshin turaren uncle da tuni ya kama jakar da rigar. Yana isowa gida samansa ya nufa, ya shiga bathroom ta sakar ma kansa shower don a gajiye yake likis. Shema'u ko tana jin shigowarsa ta ɗaura hijabi saman rigar baccinta ta nufi nasa falon. Bata gansa a falo ba, hakan ya sa ta shigewa master bedroom ɗinsa kai tsaye irin ba ta da shamaki ɗin nan. Tana jin alamun taɓa ƙofa zai fito, ta yi saurin rarumo abin sallah ta yi kai tamkar mai sallar gaskiya. AT da fitowarsa kenan daga bathroom, towel ɗaure a ƙunguminsa sai ɗan ƙarami yana goge sumarsa har ya ɗan razana da ganin mutum saman abin sallah. Gabansa yanke ya faɗi don ba kowa ba ta tuno masa ba Illa Aisha. Nan ya tsaye yana kallon ta, ganin tana ƙoƙarin sallamewa ya sa su saurin komawa cikin closet ɗinsa. Jallabiya fara ƙarya zura kafin ya komo cikin ɗakin, zuciyarsa ƙunshe da tambayoyi, me ya kawo ta ɗakinsa? Ɓangare na zuciyarsa ta ce, yaya za ka yi ma kanka wannan tambayar, ko ka mance matarka ce? Wata zuciyar ta ce, to ai ko 'yan biki ba su watse a gidan ba. Wata ɓangare ta ba su amsa kai tsaye, ka mance bazawara fa ce ka aura ba budurwa ba, ko ma yaya ne za ta jira ya soma zuwa gare ta. Muryar ta ya jiyo ta masa sannu da gajiyar hanya. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.